Bismillahirrahmanirrahim. Ina da hujja kashi na 13. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ina da Hujja kashi na 12, mun tsaya ne a inda Kairiya ke ce ma Malam ya mata alkawarin ba zai aurar da ita ba har sai ta gama makaranta, yayin da ya ce a'a. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Mamana, tunanin nan ne ya hana ki cewa komi kuma? Muryar Malam ya katse tunaninta, ta yi firgigi tana ƙaƙalo murmushi a kan fuskanta ta furta. Malam, haka fa inna take min irin wannan maganan, wai ina samun miji aure kawai. Sai ka ce kun gaji da ni, yanzu duka shekara 17 ne da watanni fa Malam. A shagwaɓe sosai ta yi maganan tana sake narke fuska. Ganin rigima kawai take ji ya sa Malam ya lallaɓa ta ya ce ta je ɗaki ta adana takardar result ɗin WAEC ɗin. Ta bar ɗakin tana faman zumbura baki. Bata nufi ɗakin inna ba don ta san bata gidan, ta tafi can saman layinsu yin wani gaisuwar mutuwa da aka yi. Kairi ta adana takardar kenan ta zauna bakin katifa tana shirin ɗaukan waya ta kira Suri. Sai ga kiran Hanna ya shigo. Kairiya ta saki murmushi a receiving call ɗin tare da kara wayan a kunne tana faɗin, "Hanna, ba dai har kun shigo Zariyan ba." Ban ji mai Hannan ta ce ba, sai dai na ji Kairiya ta sake faɗin, "To welcome dear Hanna, sannu da zuwa." Ta kuma yin shiru tana sauraron maganan da Hannan ke mata wanda bana jin me take faɗi. Wani murmushi na Kairiya ta saki kafin ta furta, "Hanna, ni kaɗai ce a gidan fa, daga ni sai Malam, ba zai bani na fito yanzu ba. Inna ta je wani gaisuwar rasuwa." Kairiya ta yi maganan tana sakin dariya da alamun wani abin Hanna ta kuma faɗi da ya bata dariya. Ban sake jin Kairi ta ce komai ba sai ma aje wayan da ta yi tana faman dariya ƙasa-ƙasa. Har za ta miƙe sai kuma ta koma ta zauna tana sake ɗaukan wayanta ta lalubo namba ɗin Suri ko Samira ta ji ko su ma sun ga me suka fito da shi a result ɗin da ya fito. Bugu biyu Suri ta ansa call ɗin, sun daɗe suna magana da Kairiya. Ita ma a ɓangaren Surin ta samu duk subject ɗin da ake buƙata ta samu. Suna gama wayan Kairiya ta fice daga ɗakin don zuwa ta yo alwala ganin lokacin la'asar na gabatowa. Ta idar da sallah kenan tana zaune tana addu'a sai jiyo sallaman Hanna ta yi tsindim cikin gidan cikin wannan siririyar muryar nata. Kairiya ta yi saurin miƙewa ta fita zuwa ga Hanna ɗin. Runguma juna suka yi suna sakin ma juna kyakkyawan murmushi duk a lokaci guda. Kafin Hanna ta ɗan ture Kairiya tana zuba mata harara take faɗin, "Wallahi yarinyar nan sam baki da kirki, baki ɗauke ni yadda na ɗauke ki ba Kairi. Ni gashi na biyo ki tunda ba za ki iya fitowa ki je inda nake ba. Yanzu kin wani fito a guje kin rungume ni daga jin muryata kaman gaske irin kin wani damu da ni ɗin nan." "Sorry Hanna, wallahi ba haka ba ne, da gaske inna bata na. Malam ma bai jima da fita masallaci ba, shi yasa ba zan bar gidan babu kowa ba. Yanzu dai mu je ɗaki ki zauna, 'yan matan Abuja." Kairiya ta yi maganan tana kama hannun Hanna suka shiga ɗakinta. Sai dai a tsaye Hanna ta tsaya ta ƙi zama don cewa ta yanzu za ta juya gida ba zama za ta yi ba. Idan Kairiya tana son ta nuna mata tana murna da zuwanta, to sai dai ta tashi su tafi gidansu, in ya so zuwa dare sai ko Haruna ya fito da mota ya kawo ta gida. Suna cikin wannan muhawaran sai ga Inna ta jawo. Jin muryan Hannan da na Kairiya ya sa Inna zarcewa ɗakin Kairiyan cike da fara'a take faɗin, "Barka da zuwa mutanen Abuja, ashe kun iso ɗin. Tun safe Ummu ke ce min yau za ku zo. Ya Hajiyan, da fatan kun iso lafiya. Barka dai, sannunku da zuwa." Hanna ta amsa Inna cike da fara'a, ita ma tana mai gaida Innan cike da girmamawa. Kafin ta ɗaura da faɗin, "Inna, tun da kin dawo sai ki saka baki ta bi ni zuwa anjima zan rako ta da kaina ta dawo gida." Ta yi maganan tana sake koro wa Inna yadda suka yi da Kairiya. Inna ta saki murmushi tana faɗin, "Ke Ummu, ku je babu damuwa, ku ce ina ma Hajiya sannu da zuwa." Daga haka Inna ta fice ta bar su, Kairiya ta miƙe tana cewa bari ta canza kayan jikinta, ta nufi wajen kayan sawanta. Ta ciro doguwar straight gown na wani material da suka ɗinka tare da Ruki. Ya zauna a jikinta sosai kamar a jikinta aka ɗinka kayan. Ita dai Hanna bin Kairiya kawai take da kallo cike da sha'awan kyawun dirin halitta da Allah ya yi mata. Ta tsaida idanunta akan gashin kan Kairiyan da yake a tsefe baƙi siɗik, ta ɗaure shi da ƙaton band abin sha'awa. Bata nemi komai don ɗaurawa a kan ba, sai kawai ta zaro gogaggen hijabinta wanda tsayin su ke kai mata iya gwiwa. Bai kai sauran hijabanta tsayi ba don ta san tana ciro zumbulele sai Hanna ta yi magana. Sai gashi duk da hakan bata tsira ba kuwa, don Hanna na ganin hijab ɗin da gaske Kairiya za ta sa.
Ta yi maza ta riƙe tana faɗin, "Matsala ta da ke Kairiya rashin wayewa. Don Allah yanzu ki saka wannan kayan da ya miki mugun kyau kuma ki ce hijab za ki saka mu fita? Daga nan zuwa gidanmu ba za ki saka veil ba? Sai kin ɗauko wannan hijabi ɗin kuma kin wani ɗaura? Gaskiya ki samu dai ɗan wani veil ki rufe kanki da shi kawai mu tafi." Kairiya dariya take sosai tana duban Hanna kafin ta narke fuska tana faɗin, "Allah Hanna, bana jin daɗin saka veil. Ban saba ba kuma ba ma ni da su wallahi, ki yi haƙuri dai in saka wannan ɗin. Kin ga bai ma da girma, iya gwiwa ne." Da ƙyar Hanna ta yadda Kairi ta saka hijab ɗin. Sai da ta duba dirawan kayan Kairi ta ga da gaske babu veil ɗin da za ta iya yanawa a kanta su fita. Duk wanda suka fara tsufa ne, ɗaura su kawai take a kai a gida. Sallama suka yi da Inna suka fita suna jera kafaɗa da juna. Kana kallon su da yanayin shigan da ke jikinsu ka san akwai bambanci mai tarin yawa tsakanin Hanna da Kairiya. Duk da cewa tsantsan kyawu da cikar halitta na ga Kairin, yayin da hutu da gogewa tare da shigan wayewa wanda kana kallo ka san kuɗi sun yi aikin su na ga Hanna ɗin. Rigan jikinta kawai na wani uban voile ne irin na dubbannin kuɗin nan ne. Sai faman ƙyalli jikinta yake kamar yadda ɗinkin da aka yi ma kayan ke sake nuna ba na ƙananun kuɗi ba ne. Hiransu suke cike da nishaɗi har suka isa gidan Alhaji Bashar Bukar Abba ɗin. Tun da suka yi suka isa gidan Alhaji Bashar Bukar Abba, bayan ta gaida Hajiya Aisa sai suka nufi upstairs ɗakin Hanna. Karo na farko da Kairiya ta fara ƙetare tanƙasassun falukan biyu ta zarce zuwa sama. Inda yake akwai ƙaton falo ɗaya sai ɗakunan bacci. Ɗakin Hanna Kairi yake bi da kallo tamkar ɗakin wata babban mace mai aure. Komai na ɗakin cream and golden color ne. Hatta da curtains ɗin kalolinsu kenan. Daga gefe guda na ɗakin akwai wani resting chair da ya gaji da haɗuwa shi ma. Nan kuma Kairiya ta lafe tana bin kowane lungu da saƙo da kallo. Yadda aka yi decorating ɗakin kawai zai baka tabbacin mamallakiyar ɗakin 'yar ƙwalisa ce ta gasken gaske. Fita Hanna ta yi ta bar Kairiya a ɗakin, hakan ya sake bata daman sakin jiki tana bin ko'ina da kallo. Ƙaton enlargement da ta hanga mai ɗauke da pic da aka ɗauke shi in family ya sa Kairiya miƙewa don isa ta ba idonta abinci. Ilai kuwa hotunan su Hanna ɗin ne tun daga kan Alhaji Bashar Bukar Abba da Hajiya Aisa har zuwa kan Hanna da take ƙarama. Idanunta sun tsaya cak akan matashin saurayin da ke tsananin ɗiban kamanni da iyayen nasa. Fari ne tas kaman Alhaji Bashar ɗin, sai kuma ya ɗebo kamannin Momi Hajiya Aisa. Sosai Kairiya ta ga kyawunsa don kaf ya fi ‘'yan uwansa mata kyau, duk da kasancewansa namiji kuwa. Bata wani tsawwala a kallon pic ɗin ba. Ta koma ta zauna tana shafa screen ɗin wayanta. A haka Hanna ta shigo ɗakin. Bayan ta wata 'yar aiki ce riƙe da madaidaicin tray. Hanna ta yi mata nuni da table da ke tsakiyar ɗakin, ta ce ta aje tray ɗin ta wuce. Yarinyar da za ta yi tsaran Hanna ɗin da alamu ba Bahaushiya ba ce, ta durƙusa har ƙasa tana gaida Kairiya. Kairiya ta amsa cike da fara'a, daga haka yarinyar ta fice abinta. "Kairi, bismillah ki ci wani abu please. Yau hira za mu yi a zahiri, ban son duk wannan nannoƙewan da kike, ki saki jikinki ki ɗauka nan ma gida ne a wajenki. Ni ban san me yasa har yanzu kin kasa sakin jiki da ni yadda ni nake so ba." Hanna ta yi maganan da damuwa a face ɗinta sosai. Ganin hakan ya sa Kairiya ta jefe ta da kyakkyawan murmushi kafin ta furta, "Kai Hanna, yanzu duk wannan sakin jikin da na yi da ke bai isa ba? Allah ni a hakan ma na ga na yi saurin sabo da ke, kuma ke ma kin san yadda kike so ba zai yiwu ba Hanna. Sai mutane su shiga zagina, a dinga cewa na fiye zaƙewa." Kairiya ta ƙare maganan tana sakin dariya ganin yadda Hanna ke jifanta da harara. Kafin Hannan ta furta, "Ai kin ji matsalan ki Kairi, ina ruwanki da mutane, ina ruwan mutane da shaƙuwanmu. Ni dai gaskiya ba ni son wannan nannoƙewan, in za ki saki jiki da kyau ki saki." "To shi kenan 'yar gayin Abuja, zan saki jiki insha Allahu." Cewan Kairiya tana kai hannu ta ɗauki goran ruwa ta zuba a cikin glass cup ta kai baki. Kurɓa biyu ta yi ta ajiye tana satan kallon Hanna da ta tsira mata ido. Hanna bata kuma magana ba sai miƙewa da ta yi ta iso inda Kairi yake zaune, ta sa hannu ta cire mata hijab ɗin da ke jikinta tana faɗin, "Malama Ustaziya Beauty, sai a cire hijab ɗin haka nan. Ai a sha iska ko? Daga ni sai ke ne, babu mai shigowa. Kuma ma mu gidanmu babu maza, ya MB ne kawai muka taho tare. Muna isowa ko zama bai yi ba ya wuce cikin City Family House ɗinmu. Amma ina ga da yamman nan zai dawo nan ɗin." Daga haka dai Hanna ke jan Kairiya da hira har ta saki jiki sosai.
Sai ga sha suna ƙyalƙyala dariya don Hanna irin mutanen nan ne masu daɗin zama da iya ban dariya. Ƙarfe 6 na yi, Kairiya ta nuna tana son komawa gida, amma Hanna ta ce bata isa ba, ai sun yi ko dare ya yi za ta sa Haruna ya sauke ta a mota. Kairiya ta zaro ido tana faɗin, "Wai Hanna, da gaske kike wannan magana? Tsakanin nan da gidanmu shine sai Haruna ya kai ni a mota saboda sangarta? Da Allah ki rufa min asiri in tafi da ƙafafuna. Na yi miki alƙawarin zan dawo gobe." Wani dariya Hanna ta saki tana faɗin, "Ne dai duk da haka ki bari sai zuwa bayan magriba ko idan mun yi dinner tare gaba ɗaya sai Haruna ya sauke ki. Kuma goben don Allah ki fito tun safe. Kin ga za a fara taruwa a nan gidan. Amaryar gobe za a ta dawo nan gidan, jibi za a yi kamu a nan. Please Kairi, kar ki ƙi zuwa, kin dai yi promise da bakinki." Kairiya da ke sauraron Hanna tana jin nadaman saurin yin alkawarin da ta yi na zuwa gobe na kama ta. Dan da ta san gobe gidan zai fara ɗaukan mutane, da san bata bari bakinta ya furta wa Hanna cewa za ta dawo goben ba. Amma yanzu aikin gama ya riga ya gama. Sai kawai ta dubi Hanna tana ƙaƙaro murmushi take faɗin, "Kar ki ji komai, da wuri zan shigo in yi miki yini. Amma yanzu dai don Allah ki bar ni in tafi Hanna. Miƙo min hijab ɗina na saka." Hanna ta wurga mata harara tana faɗin, "Yarinya, ai tun da hijab ɗin nan ya shigo gidan nan Allah bai fita. Gyale zan baki ki sa ‘yan mata, dole ki koyi saka veil in dai muna tare. Haka kawai yarinya Allah ya baki kyau da diri ki yi ta ƙunshe kanki cikin hijab, impossible wallahi. Bari ma ki gani in kai hijab ɗin can ɗakin momi da ke ƙasa in ɓoye shi can." Hanna ta yi magana tana miƙewa tare da mamayen Kairi ta fice da ɗakin a guje, riƙe da hijab ɗin a hannunta. Ita Kairi ma sai abin ya bata dariya. Miƙewa ita ma ta yi don sauka ta bi Hanna ta amshi hijab ɗin ta yi gida, don yamma ya riga ya yi. Bata damu da cewa kanta babu ɗan kwali ba, tunda ta ga da suka shigo gidan babu kowa sai momi da suka tadda ita a main falo. Duk maids ɗin gidan nan na can ɓangaren da aka tanadar domin su, don haka Kairiya ta fito gaba gaɗi. Tana saukowa daga stairs ɗin a hankali, kamar mai tsoron kar ta zame ta sulmiyo ƙasa. Tsit ta samu falon farko daga saukowa, babu kowa. Ta nufi falo na biyu, wanda sai ka wuto shi zaka iso second falo ɗin. Ka nufi upstairs ɗin, shi ma ko da ta ratso cikinsa babu alamun kowa. Hakan ya sa Kairiya fara ƙwala kiran, "Hanna, Hanna, please zo ki bani hijab in wuce, magriba na gabatowa." Motsi ta ji daga bayanta, wanda shi kuma fitowansa kenan daga ɓangaren kicin. Ya ɗauko goran ruwa. Zazzaƙan muryar da ya ji mai tsananin taushi da daɗin amo ne ya janyo hankalinsa zuwa inda yake jiyo muryar. Ita kuma Kairiya jin motsin tafiya daga bayanta ya sa ta ɗauka ko Hanna ɗin ce ta fito. Sai ta yi saurin waiwayawa ta buɗe baki za ta yi magana. Maganan ya maƙale a harshenta lokacin da idanunta suka yi tozali da fuskan wannan matashin da ta gani jikin hoton da ke ɗakin Hanna. Ya zuba mata ido ƙur babu ko ƙiftawa. Hannunsa riƙe da goran ruwa. Hakan ya sa Kairiya saurin ɗauke nata idon daga kansa. Tana jinjina kyawunsa a zahiri sosai da sosai. Kamar wacce aka tsikara sai ta yi saurin risinawa don gaida shi tana faɗin, "Ina yini? Don Allah Hanna nake nema, gashi na sauko ban ganta ba." Lokacin da siririyan daddaɗan muryan Kairi yake shiga kunnuwan MB Bukar Abba, sai ya samu kansa da sake ware manyan idanunsa akan halittar da ke tsaye daga nesa da shi kaɗan. Wanda a kallo ɗaya da ya mata ya samu kansa da kafe ta da ido tamkar wanda aka saka mayen ƙarfe aka ɗane idanun nasa a kanta. Kafin ya saita kansa ma har ya gano me take nufi da zancen Hanna take nema, sai jin fitowar Hanna suka yi daga wani corridor. Aiko kaman jiran hakan Kairiya take ta nufi wajen Hanna da sassarfa tana faɗin, "Please Hanna, hijab ɗina. Kin ga magriba na yi, malam zai yi faɗa idan ban koma gida ba." Yadda Kairiya ta yi maganan a shagwaɓe sosai ya sa Hanna sakin dariya. Sai kuma lokacin ta ankara da wanda ke tsaye daga nesa da su ya kafe su da ido. Face ɗin nan nasa a haɗe amma babu alamun sassauci. Hanna ta dubi Kairiya ta kuma maida dubanta ga MB, sai ta gaba ɗaya yayi nisa cikin kallon Kairiya, wanda bai ma san ya shagala sosai haka ba. Wata muguwar dariya ce ta so ƙwace ma Hanna, amma ta yi saurin maida abinta kan Kairi tana jan hannun Kairiyan suka nufi hanyar da zai kai su ɗakin momi tana faɗin, "To mu je ki ma momi sallama tunda ana cin naman jikinki a nan za ki gida." Ita dai Kairi bin Hanna kawai take, burinta kawai ta nufi gida. Wani irin faɗuwan gaba take ji yana riskanta wanda bata san dalilin hakan ba.
A ɓangaren Muhriz Bukar Abba kuwa, bai dawo hayyacinsa daga bin bayan su Kairiya da kallo ba, sai da ya ga shigewansu Hanna corridor ɗin da zai kai su ɗakin Momi. Sai ya samu kansa da lumshe ido yana nufan kujera ya zauna, tare da dafe kansa da hannu biyu. Wani irin abu yake ji yana sukan zuciyansa yayin da idanunsa da kunnuwansa ba su ji ba su ganin komai sai Kairiya da kyakkyawan suranta da ya jima bai ga macen da ta haɗa irin abin da yake buri a jikin mace ba tamkar ta. Macen ma kuma ƙaramar yarinya kamar ta da yake tsammanin ba za ta wuce tsaran Hanna ba. Ya sake kai dubansa ga inda suka shige, wani sashi na zuciyarsa na ingiza shi da ya tashi ya bi su. Ya sake ganin kyakkyawan fuskan da ke son yi masa karan tsaye a zuciya tun a ganin farko. Ya samu kansa da tambayan kansa ina Hanna ta samo ta, kuma 'yar gidan waye? Sanin babu mai bashi amsa sai Hanna ya sa shi adana tambayoyinsa, ya tashi ya nufi hanyar fita daga sashin ma baki ɗaya. Sai dai ya ci alwashin tambayan Hanna inda ta zaƙulo wannan kyakkyawan halitta da ta haɗa abubuwa da yawa da yake burin mallakan mace kamar ta. Wani irin baƙon lamari yake ji na shirin riskansa a bazata, a kuma lokacin da bai taɓa kawo kansa zai iya tsintar kansa cikin irin abin da yake ji na ratsa ilahirin jini da tsokan jikinsa a yanzu ba. Har ya kai part ɗinsa da aka gina domin sa, idanunsa ba su daina hango masa ita ba. Ba su daina kallon takunta da sassarfanta zuwa ga Hanna ba, kamar yadda kunnuwansa ba su daina jiyo zazzaƙan muryarta ba. Ita ko a ɓangaren Kairiya ba ta ma san yana yi ba. Don tana ma Momi sallama suka fito daga ɗakin Momi, Hanna ta sake janta sama ta bata wani sabon veil ɗinta ta yafa, haɗi da wasu haɗaɗɗun riguna kala uku masu shegen kyau. Saƙar ƙasar Australia masu mabambantan kaloli. Ta zuba wa Kairi cikin wani bag ta bata. Duka rigunan suna haɗe da mayafansu ne, kala shida ne Daddy ya siyo mata da ya tafiya ya dawo. Shi ne ta ware wa Kairiya kala uku tana hango yadda rigunan za su zauna a jikinta. Kairi ta amsi kayan tana zuba ma Hanna godiya, wacce ta haɗe fuska tana ganin don me Kairin za ta dinga mata uban godiya haka. Ko da suka fito haraban compound na gidan, cewa Hanna ta yi ko za ta saka direban da suka zo tare da shi Bala ya sauke Kairin a gida ne. Kairiya ta yi saurin katse ta tana faɗin, "Haba Hanna, saboda dai ƙona mai a banza, nan da nan shine sai an kai ni? Da ƙafafuna zan kai kaina gida. Na gode da so da ƙaunar da kika nuna min ba tare da ƙyama ko nuna kin fi ƙarfina ba. Wannan kawai ya isa ƙauna ko da baki ɗawainiyan komai da ni ba. Na gode sosai Hanna, Allah ya bar mu tare." Amin Kairi, ba komai, ni dai fata na ki ɗauke ni yadda na ɗauke ki. Ki daina sa wa zuciyanki ni da ke akwai bambanci. Kina sa ina jin babu daɗi idan kina ambaton hakan. Cewan Hanna tana jin wani irin ƙaunar Kairiya na sake huda jinin jikinta. Kamar yadda ita ma Kairiyan ta ji wasu hawaye na taruwa a idanunta. Ƙaunar Hanna da kyawawan halayenta na sake samun wajen zama a zuciyanta. Hanna bata shiga gida ba sai ta Kairiya ta yi nisa sosai cikin takunta mai cike da natsuwa, kamar mai tsoron taka ƙasa. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.